بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da shigowa tashar UG Channel TV a cikin shiri namu mai tarin albarka, shiri na Waiwaye Adon Tafiya. Shirin Waiwaye Adon Tafiya shiri ne da kan leƙa lungu-lungu, saƙo-saƙo a wuraren iyaye gare mu a cikin wannan harka domin jin ta bakinsu abubuwan da suka iya faruwa a baya tun farkon ita wannan harka a cikin garin nan na Katsina, kamar waɗanda ya zamana cewa ire-irenmu ba su rutso da su ba. Da haka muna tare da babban baƙo kuma uba gare mu. Allah shi gafarta, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, masu kallo za su so su ji sunan naku.
Alhaji Sabi'u Ladan Gambara.
Masha Allah. Allah shi gafarta, tun farkon wannan kira na Said Ibrahim Zakzaky Hafizahullah, bayan ɓullar shi a cikin garin nan na Katsina, me ya ja ra'ayinku kuka abin ganin amsa shi wannan kira?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Farkon dai mu abin da ya ja ra'ayinmu, kamar ta harka addini, mun yi shige-shige da yawa. Domin farkon ma sadda Izala ta zo, mu muka ɗauko ta muka kawo ta Gambara. Sai Allah ya sa ba mu da rabon shiga cikinta. Muna nan, muna nan, sai ga Fitiyanul Islam ta zo. Sai muka je can muka kaka gida, duk da muna neman gaskiya. To ana nan farkon mulkin Babangida. Babangida. To sai aka ce an ba kowace ƙungiyar addini dama ta abin da take so. Izala ta hito tana ta wulaƙanta ta akan bayan Allah. To mu kuma ile, mu kuma muna ta bi lunguna lunguna, mu ba wa'azi muke ba saboda mu ba malamai ba ne. Muna yi taimaka musu. Ƙauye ƙauye muna yi, sai ga Malam Yakubu Yahaya. Shi ma sai ga yanda muke, shi ma sai ya sa ya ce a sa shi cikin masu wa'azi. Sai muka sa shi cikin masu wa'azi. Ya taho duk inda za a yi wa'azi muna tare da shi. Ana nan kwatsam sai ga malam ya zo. To daga nan sai ta juye, maimakon Fitiyanul Islam sai ta koma kiran malam.
Kiran malam.
Yawwa.
Masha Allah.
To ka ji farkon tare mu da gida.
Kamar daga wace shekara ne zuwa?
Yanzu ai ka san farkon mulkin Babangida sai ka karanta. Ku ne 'yan boko. Eh, 19 me mulkin shi na farko.
Mulkin shi na farko.
Eh.
Lokacin mulkin Babangida na farko kenan.
Yawwa.
Gaskiya ne. Bayan fahimtar ita wannan harkar, sau da yawa wasu idan ka tattauna da su za ka ji ƙalubale bakunan nasu kamar ta janibin 'yan uwa ko 'yan maƙwabta ko ma wani abu mai kama da haka.
Na'am.
Ko akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta bayan fahimtar ita wannan harka?
Ƙwarai ko. Mun sha ƙalubale, mun sha ƙalubale. Farko dai tun daga ma gida muka fara. Maƙwabta, tun daga gida. Su ma suka ce ba za su shiga ba, to ina dai kwatanta musu, to har dai suka fahimta. Suka shiga. To nan dai muka zama, to inda muka samu sa'a, iyayenmu ba su tsane mu ba. Ita dai mahaifiyata dama babu shakka. Yawwa. Ta ce duk dai abin da za mu yi, in dai saboda Allah ya mu tafi.
Gaskiya.
Haka shi ma mahaifi ya ce shi dai ba yi. Amma mu mu je mu yi, Allah ba da sa'a. To maƙwabta suka tsane mu ha. Sabbin na unguwar na daɗe, ya kai kusan shekara 15 ko 20 ni kaɗai ne. Daga ni sai ƙanina Alhaji Sa'idu Zakiru. To, mun dai sha taƙaddama da jama'a. A taƙaice.
Lallai gaskiya an sha ƙalubale.
Yawwa.
Gaskiya. Bayan ita zuwan wannan harka, kusan ƙasan ma gaba ɗaya akwai waƙi'o'i da dama da suka faffaru.
Kamar lokacin waƙi'ar waƙi'o'i da dama dai da suka faru, wataƙila muna da irin su waƙi'ar 19 April da kuma waƙi'an Abacha. Da kuma akwai fitina tawayayya har ta gangaro ya zuwa ita waƙi'an Buhari da ta gudana. Daga cikin wannan waƙi'o'i akwai wata wadda ta ritsa da ku?
Mu ko gezau. Da mu dai muna da tunda mun fahimci gaskiya. Muna nan duk abin da malam ya ce muna tare da shi. Ba waƙar da ta taɓa girgiza ni ko ɗaya.
Masha
Tun daga yanzu, tun daga can har yanzu. Duk wani ne zo yana magana, to ne sai in saurari mi shugaba ce. Ni ba ta ritsa ni ko ɗaya. Eh.
Waƙi'ar 19 April da ta yi fice a cikin garin na Katsina, wadda ta tai da wasu tun daga wasu kamu ko ɗauri.
Na'am.
Ban san ko akwai wanda su malam suka fuskanta ba a ciki.
Eh, da farko dai na April ta rutsa da mu. To ita ce sai da aka dawo daga mazahara aka ana dai neman uwa aka tarwatsa. To mu dai mun tafi, aka ce kowa bar gidajensu. To mu dai mun hita bayan gari. Ni da marigayi Ali, mai Ali mai tukunya, Ali wani mai sala a wannan kai mai kare.
Ok, Malam Ali.
Eh, eh.
Ƙwarai.
To da shi. Sai mu tafi can bayan gari muna bisa ice. Sai dare ya yi sannan mu gangaro gida mu kwana. Kuma safiya na yi mu bar, sai da mu kwana kusan 3. Muna yi. Ba batun ma abinci, sai dai in mun ga mun ɗan samu abin da ka samu. Ka ba mu ma jin yunwa. Muna bisa ice. To da kwai wata rijiya, to ba guga. To nan dai muka zo muka yanki kaba, muka tuƙa igiya, muka samu ɗan abu muna jawa muna sha. To har da Allah ya sa aka ce kowa ya je ya kai kanshi, shine muka tafi muka kai kanmu. Daga gidan waya muka je aka shirya mu. Muna zuwa aka ce kowa, muka ce wurin ƴan uwan muka zo wanda aka kama. Saboda an yi zagi annabi an kama su, to ma saboda haka mun zo a haɗa da mu. Sannan dai dama da zan zo sai na zo na hiɗe ma tsohuwa. Tsohuwa ta ce in tafi ba in Allah da ba abin da zai same ta da dai annabi aka zaga ba sata muka yi ba. To nan dai muka tafi abin da ya faru ya faru.
To da yawa ƙa'ida ne ga ya zama kaman ƙa'ida ne ga su 'yan sanda, su kan zuwa su yi kamu. To amma sai ya zama da cewa wannan lokacin ku ne kuka kai kanku.
Mu muka je muka kai mu.
Akwai wani abu da 'yan sandan suka nuna ku na mamaki ko kuma na su jinjina muku a kasantuwar cewa kun kawo kanku?
Eh, suka har ƙwarai ko. Har da kwan DPO nan. Kusan abokina ne da gamba yake ce, kai ma malam kana cikin wannan mutanen. Na ce ana ce mace Abdulrahman. Na ce eh, sai girgiza kai tsoki. To daga sannan dai aka shiga bugun yan uwa fafat fafat. To cikin bugun da aka yi, Allah da ya kare ni. Mutum ɗaya ya sa bindiga haka ya fat ya ɓalla man kuna mai nan ya bul. Sai ce Allah, sai ce nan ba wurin zikiri ba ne. Ya ce nan ko ke wurin, nan ba wurin wuridi ba ne, nan ko ke wurin wuridi. Zai ƙara wani ce kar ƙara taɓa wannan tsohon. Kun yi bugu da sa an yi man kenan kawai. Amma daga sai yan uwan na kwankwance ana ta buga su. Dan da ko na Malam Abdullahi kanta nan da yake na dogon gemi. Aka buga, aka buga ya gaza tashi. Kowa sai ya buga, sai da wani ya zo ce sai ya jawo jiki ya ce kai baka buga. To ya ce da a dai ƙyale shi shikenan.
Abin ba daɗi. Amma shi ita wannan waƙi'a tana 19 April, kamar kun ce bayan an yi muzahara ne.
Eh.
Ita muzaharar dalilin menene ya abin ganin ya assasa ta?
Na farko
Ta kai ga an tarwatsa 'yan uwa da kamun da kuma abu.
Na farko jarida ce.
Ta yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Ibrahim ya ba da oke a bi gidajen jarida, ka a taɓa kowa, amma a je a kama, a kawo jarida a ƙone. Muka tafi muka yi mazahara, muka je har can ƙofar ƙaura gidan jarida, muka ɗauko su muka ƙone. Daga sannan gwamna ya ba da oke, ya ce bai ji daɗin abin da aka yi ba, amma kada a ƙara, idan an ƙara ga abin da za a yi malam, shi zai je kamo shi da kanshi, ya kai shi hilin polo ya halbe. Shi ne Malam Ibrahim ya zo ya ja kunnen shi, ya ce za a yi babbar gagarumar tashin hankali na addinin musulunci.
Kamar muzahara kenan.
Eh, kuma ile lokacin na yi sai aka yi, aka tattara duk jihohin nan ba inda ba a kawo 'yan sanda ba. To ka dai ji farkon abin da ya faru ya faru.
Da yake shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na musulmai ne gaba ɗaya. Shin a lokacin bayan 'yan uwa akwai waɗansu ɓangarori na musulmai da suka nuna ɓacin ransu dangane da cin mutuncin da wannan jarida ta yi?
Babu. Wacce ake ba mu iya jagoranta, a ƙyale su da Allah. Sai dai mu kawai. Mu kuma aka ce mun zaƙe, mu kaɗai ke da annabi. Tun daga kowa ya haƙura, mu ba mu haƙura, muka ce eh ba mu haƙura.
Ta fuskanin yanayin wasu mutanen, idan ka tuntuɓe su sai ka ji sun ayyana cewa 'yan sanda sukan shiga gidaje a lokacin tare da dukan mutanen cikin gida da ko kuma wawashe kayayyakin mutane ko masu sana'a a kan titi ko wani abu mai kama da haka. Ko akwai wanda ya iya faruwa a kan idon ko wani abu makamancin irin wannan?
A mu dai sai dai mu ji labari tunda mu tsare muke.
Ok, a lokacin kuna tsare.
Eh, sai dai mu ji labari. Kuma gidajen mu Allah ya kiyaye ba su zo ba. Sai dai a ce ga su nan, ga su nan. Iyalin mu su ruga, wasu ɓoye har dai suka gaji suka dake suka tsaya. Mu ba ɗan sanda da ya shigo nan wurin. Sai dai ban tsoro. Sai dai a ce musu ga su nan, ga su nan.
Bayan waƙen 19 April, akwai waƙen Abacha ta gudana wadda ita kusan ta karaɗe duka ƙasan ne gaba ɗaya. Ko akwai abin da malam za su iya ce mana?
To gaskiya ita ba zan ce komai ba saboda ni ban kiyaye komai ba akai.
Ok, akan a lokacin ta.
Eh. Dan abin da ya kamata ka hiɗa abin da ka sani.
Abin da ka sani gaskiya.
To ni gaskiya ban kiyaye komai akan ta ba.
Ƙwarai ko gaskiya.
Eh.
Waƙi'an fitina tawayiyya.
Na'am.
Ko da yake ita za a ce fitina tawayiyya.
Eh.
Ita kuma kila mun samu wani abu dangane da.
Na'am. To kamar ita waƙi'a ta tawayya, to abin dai da ya faru, ya faru ne daga gidan su malam haka. Da shi Nuhu Yahaya, saboda yana hangen shi ke gaba-gaba, kuma yana hangen mutanen da ake tara malam kamar su ne ƙarfin haka. To sai suka nemi, sai ya nemi haka da abin dukiyar malam a bashi hannun shi. Sai ba za a ba da ba. Saboda haka sai ya ce to shi daga yau ba ruwan shi da malam. Ya tattara ƴan uwan su aka zo nan masallacin Juma'a aka yi wa'azi, aka ce za a yi janaza Shi'a. Suka ware, suka ware daban. Shi malam ya Nuhu ya ware da shi da jama'a tai yana wa'azi. To kaji.
An yi waƙoƙi da dama, amma wasu akan tsallake, wasu kuma ba su ratsa ba, sai dai a ji labari. Amma kamar waƙi'ar Buhari da ta faru a Zaria, wanda babban muninta har ya kai ga taɓa jikin su Malam Ibrahim Zakzaky.
Na'am.
Ya kuka tsinci kanku da kuka ji labarin ita wannan waƙi'a?
A lokacin mun rikice kawai, ba mu da saiti. Ba mu rasa ma abin da za mu yi. Saboda muna jin labarurruka da yawa. Ana cewa malam A sai dai mun rikice kawai, ba mu san abin da muke ba. Gaskiya. Dan mu muna jiran mun yi targeting kawai amma zo a tafi da mu. Sai dai Allah ya tsare ba a tafi da mu ba. Ya Allah.
Kusan duka gwamnatocin nan daga wannan sai wannan kusan duk suna maimaita abu iri ɗaya ne. Wani irin kira ne za ku yi ga gwamnati mai ci yanzu da kuma ma wadda za su zo gaba dangane da ita wannan harka da suke ƙuntata mawa a kowane lokaci suka ga
Na farko dai ita gwamnati ta yi tsoron Allah. Kuma inda tana da hankali ta hangi na gabanta ya aka yi da su. Duk tsananinsu suna ina yanzu? Ina tabbatar ma duk wanda ya yi na ta barin yanzu, duk wanda ya cuta mai uwa babu su, in kuma da kwai su ba su iya tashi. Kamar su baban gida sai da keken guragu, kuma Shagari shi ma ya musguna wa mala, shi ma ya kai ƙarshen shi babu kyau.
Babu kyau.
Saboda da suna da hankali sai su hangi ya na gaban su yayi. Amma ina kiran su tsoron Allah kuma su bar tarihi na kirki wanda za a ce wani ya yi kaza. Yanzu ina El-Rufa'i?
Lallai ko ba mulki.
Yana can yana buge-buge. Ina Buhari? Daura ta gagara zama ya tafi Kaduna. Kaduna ma suka korai. Unguwar da suka ce tashi. Tun da yake ko tabarma kawai bai taɓa wani muni ya haka. Muni ya kai muni. Saboda haka yana zaune ma sai ya ce a tashi a tafi bila, a ce ana a ce eh.
Ba dai yanzu wannan dama ta riga ta wuce.
Yawwa. To saboda haka duk wanda suka yi abubuwan ba su da hankali yanzu, wani ma sun mutu. Saboda haka ina kira gare su su yi tsoron Allah, su hangi na gabansu. Yawwa, su yi tsoron Allah kuma su tabbatar da in sun mutu ha abu duk abin da suka yi wa Allah ya saka ma jama'a. Yawwa.
Da yake shi wannan kira na Malam Ibrahim Zakzaky ba ya taƙaita ne ba ga kawai iya cikin 'yan uwa, yana gwagwarmaya da domin ita ceto da ita hatta ita kanta al'ummar ƙasai gaba ɗaya. Amma kuma a daidai wannan lokaci wasu al'umman suna nuna halin ko in kula ga shi malam ɗin ba tare da nuna goyon baya ba, har suna kallon shi a matsayin wani mai laifi ko wani abu mai kama da haka. Wani irin kira za ku yi dangane da ita al'umma akan ita wannan da'awa ta Malam Zakzaky?
Zan tambaye ka, tun da ke tarihin bayan Allah, wani bawan Allah ko mujaddadi ko ni inda ke na gaskiya ne, ko mujaddadi ko ni annabi ko malami wanda ya ce a zo ga gaskiya kowa ya bi shi? Ai ba ta yiwu a bi shi dama. In dai gaskiya kake so kake hiɗi, to tun daga gidanka ma za a fara ƙinka, ba za a baka gaskiya ba, ba za a baka goyon baya ba. Sai dai idan shi addini yana tabbata ga wasu mutane ɗaiɗaiku wanda Allah ya ƙaddara, yawwa, to da su Allah zai taimaka a yi rinjaye, amma ba da al'umma ba. Dama duk dukkan da kana yi, to da kaga an maca ana kana da goyon baya, to ka binciki kanka. Sai da muka kashe shekaru kusan 15 muna da wannan, ba abin da ya faru. Malam ce to gaskiya mu canza tako, ba dan Allah muke yi ba. In dan Allah muke yi ba ta ne za a yi kowa ya kai ba mu da ko tahowa kai kana ta ɗan sanda kyalmai ke kauce saboda tsoron ka yake yi. To muna nan ba shekara sai ga waƙiya ta zo, aka yi mu hujumi baki ɗaya tun daga gidajenmu, ba a ƙaunar mu, ba a kaza. To muka dai dake kuma ga har yanzu Allah ya tabbatar da mu kuma na hawa ta har ƙarshen wannan da'awar muna sauran Allah kiyaye mu imanin mu. Yawwa.
Da yake ana cewa kamar irin yankan uzuri haka, in ka riga ka gaya ma mutum abu, Wataƙila kai ka fita har a wurin Allah ko da ya bi ko ba da bai bi ba. To wannan shine dama ya sa muke so su dangane da ita al'umma ɗin ne, dan kiran su dangane da ita wannan da'awai. Idan mutum ya bi, to falillahi alhamdu, in bai bi ba, already an riga an yi yankan uzuri a gurin Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Da yawa waɗanda muke tare ƴan uwanmu na jini ba ƴan Shi'a ba haka. Muna kwatanta musu harkar, suna hangen mu ɓatacci ne. Hatta yanzu sun kai zai suna ba mu haƙuri, suna cewa gaskiyar mu ke muna da gaskiya. Saboda haka mu ba za mu gushe ba muna yi musu nasiha, kuma muna yi musu addu'a inda muka fahimta su ma Allah fahimta da su. Yawwa.
Dangane da cikin ƴan uwa, idan muka dawo a cikin ƴan uwa, kuma wani irin kira za a yi musu, musamman matasa?
Na'am.
Musamman ma matasa. Lura da yanayin yadda ita harkar ta taso a baya, akwai jajircewa da kumaji na mutanen wancan lokacin. Shin ya yi kama da irin na matasanmu yanzu yadda muke tafiyarwa? Ko idan ba haka ba, wani irin kira za a yi ma mu matasan yanzu domin hankalinmu ya dawo a cikin jikinmu?
Gaskiya ne. Da farko dai zan yi kira ga iyayen yara su kula da ɗiyansu, to su riƙa ja musu kunne. Domin shi duk yaron da ya taso ɗan shekara 18, 20, 25, to sai ana taka mai birki. Yawwa. Kuma ba ta yiwuwa shi yaro shi zai ce ma babba ga yanda yake. Yawwa, saboda ko dai kowa suka matasa su ɗauki wannan darasi, kowa ya bi an bi shi fa. Kowa bi an bi shi.
Gaskiya.
Duk wani ko da gidan giya ne da kwai shugaba. To saboda haka a saurara, su riƙa sauraren jama'a, kuma su riƙa ɗauki tarihin na bayansu su ga shin ya suka yi. Yawwa. Alhamdulillah.
Masha Allah. ‘Yan uwa, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na Waiwaye Adon Tafiya. Akramakallah, za ku yi bankwana da masu kallon mu.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, nan muka kawo ƙarshen shiri namu na Waiwaye Adon Tafiya daga wannan tasha tamu ta UG Channel TV. Insha Allah ku ci gaba da bibiyar mu a kowane lokaci domin ci gaba da kawo muku wasu daga cikin firarrakin waɗansu iyaye gare mu a cikin wannan harka domin jin ta bakinsu kamar yadda baya muka faɗi abubuwan da suka faru da su, waɗanda suka gani da kuma suka faru a ƙashin kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.